Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Rabu da maza.
La yaya. Ya saka zuwa.
Khadija.
Ya hanya, yaya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Umma fa?
Wallahi ta fita aiko ɗazun nan kawo ya gama faɗa wai kai da ya kamata ka da tuntuni, ka san sha'anin bikin nan ya kusa, shine ka je kai zaman ka?
Kai. Wallahi kawai yana da matsala. Sai da fa na kira shi a waya na gaya mishi cewa gurin aiki ne basu bar ni in taho da wuri ba. Amma still sai da yazo yana faɗa.
Kai ma ya ka san kawo sai a hankali.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
To Shagari da ji baki bako.
Wallahi yanzu nan shigowa na kenan.
Ikon Allah. Wallahi na kai musu Hajiya Zuwaira ne minci saboda sun ce ba a kai musu ba. Shi yasa na kai musu.
Allah sarki.
Yawa. Kawun kana tambaya na cewa bai ganka ba.
Yanzu ma magana da muke kenan.
To yanzu daga ci abinci ka yi wanka sai ka je ka samu ganin shi.
To shikenan.
Sanda zuwa, Umma.
Yawa.
Yaya, ka ga gani nake ko idan kai auren nan ka tafi can da matarka ba za ka dinga zuwa kana duba mu akai-akai ba.
Saboda me yasa kika faɗa haka?
Ya saboda hankalinka zai koma kan iyalinka. Amma ka ga da za ka ji shawara ta ko da ka auro ta ka kawo ta nan sai mu zauna tare da ita. Ka ga yaso sai ka dinga zuwa kana duba mu tare gaba ɗaya.
To banda ke Khadija, ta yaya za ki yi tunanin cewa har idan na yi aure zai sa in daina zuwa ina duba ku kamar yadda na saba? Wannan auren da zan yi Idan har auren da zan yi zai sa in mance da mahaifiyata, to na gwammaci har in mutu har abada ba tare da na yi auren ba. Babu wata mace da tafi mahaifiyata. Kuma ɗaukan Fatima da zan yi mu tafi da ita, zan ɗauke ta ne mu tafi ba wai don karan kaina ba, a'a. Alƙawari ne na riga na yi wa mahaifinta, zan ƙyale ta ta ci gaba da karatunta tunda ta riga ta soma karatun. Shi ne nake so in cika wannan alƙawarin, ɗauke ta mu tafi tare da ita.
Na ji yaya. Ɗawainiyar da kake da mu yaya, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara maka buɗi.
Khadija kenan. To amin. Ah, ke ma kuma ya kamata a ce kin fito da miji saboda immediately ina gama nawa hidiman ke ma a yi naki, kin ga na huta kenan. Kin so ku yadda kai. Tashi ɗauki kwanon nan.
To yaya.
Ina ka nufa daga nan yanzu?
Ke zan je wurin maganar motar ne da zai kai mu.
To yaushe kenan za mu tafi?
Eh, asibanci dai nake so mu yi saboda mu samu mu shiga da wuri mu ɗan huta kafin mu je gurin nasu.
Kaga ko dama ina so in ganka. Domin akwai wasu maganganu da nake so mu tattauna tare da kai.
Na'am, ina sauraro.
Amma za mu iya bari ko da yamma na dawo daga kasuwa.
To madalla, to ba damuwa. Zan zo ɗin in na dawo ɗin nima. Eh, insha Allah. Mutanen gidan suna ciki?
A suna nan a ciki. Kuma yanzu da zan fito ma har sun gaya min cewa ka aiko da saƙo. Kai da kake cikin ɗawainiya da hidimomi hakan nan.
Ba komai kawo, wannan ba komai ba ne ai.
To ba da. Allah ya maka albarka.
Amin da albarka annabi. Amin amin. To na gode kawai. A kaga ragi za ka mun, kaga da yawa nake so in saya.
To yanzu na 2000 za ba ko na 1500?
Ba shi 50 ya ba mu sigari.
Kai kuma daga ina sai ka ce wanda ka ban ajiyan kuɗi ka zo ba sallama babu komai kawai in saya maka sigari akan me?
Kaga Malam Shawo, ka bar shi, ni zan baka sigarin yanzu in Allah ya.
Ka dalla saurara da Allah, ban san da kai ba ne na ma magana. Da Allah ka harkar gaban ka, ba shi ya ba mu da Allah.
Ya haƙuri Allah, ban yi niyya ba.
Ba kai niyya ba kamar ya. Ya zama dole sai ka bayar. Ba ka bayar ba?
Ba zan bayar ba. Ban kuɗi kawai ka zo ba sallama ba komai saboda iskanci da wulaƙanci. Ɗauko min.
Salamu alaikum. Shikenan na yi ma sallama, to ba shi ya ba mu.
Ya haƙuri Allah, ban yi niyya ba.
Ba kai niyya ba ko? To wallahi sai ka bayar. Kaga ka fito da duk kuɗin da yake ajihunka da wanda yake hannunka ka ajiye su a nan. Idan kuma ba haka ba za ka fuskanci matsala.
Kaga malam, ka taimaka ka bashi kuɗin jikinka, ni in Allah da zan dawo ma da shi.
Da Allah ba shi da Allah kan ma ya bayar din mana sai ka sa baki. Malam bayar da Allah.
A ba zan bayar ba da Allah, ba ni mintuna.
Umma, ya kamata in zo in tafi saboda kada in latti.
To Kamalu, har dai kullum ni abin da nake gaya. Kada ka duba duniya, domin duniya mayaudariya ce. Lahirarka ita ce take da tabbas. Don haka ka kula akan aikinka don ka amfanar da al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin mutum a cikin al'umma shine wanda zai amfanar da al'umma.
Haka ne Umma. Insha Allahu za ki same ni mutumin da ba zai canza ba daga irin tarbiyyar da kika bashi. Shi sa nake alfahari da ke, kina kwaɗaita min yadda lahirata za ta yi kyau. Saɓanin wasu iyaye da suke nuna wa 'ya'yansu ƙyale-ƙyalen duniya.
Alhamdulillah. Ya kamata in zo in tafi Umma saboda kan yi latti.
To shikenan.
Umma, me zan tawo miki da shi?
Duk abin da ka kawo.
To shikenan.
Allah ya tsare. A dawo lafiya.
Jiya nan mun ga abin baƙin ciki. Mun riga ya haka ake yi, to wai sun ma tukunna. Na ina wannan yarinyar ne wanda wannan yaro ya ɗauka yaro. Ai ka san da yake ba a nan suke ba, suna gwambani iyayensu. Suna tahowa yanzu haka magana nake faɗa maka. Suna hanya ba su ƙara su ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya sannunku. Na wuninku. Na gajiya. Ya muka ji da haƙuri. To Allah ya ji kanshi. Allah ya ramshe shi. Madalla. Yawa. Sunana Kamal. Ni ɗan jarida ne. Na zo ne ina so idan da hali ina so in magana da mahaifin wannan mamaci.
Daga faruwar wannan abu a ce kuma ɗan jarida ya shigo maganar nan. Ɗan yi haƙuri mana gama jin raɗaɗin wannan abin da yake faru, abin da ya faru da mu.
Eh, to ai ka san wato mutum da aikinsa.
Haka ne.
Sai mu ba shi haɗin kai tun da aikinsa ne. Wato ba mu san irin taimakon da zai iya yi mana ba. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Baba, kai ne mahaifin mamacin nan?
A, ba ni ba ne. Ai mahaifinsa ya rasu. Kai dai akwai ƙanin mahaifinsa. Yanzu ya tashi a nan ya shiga cikin gida. Amma gyatumata tana nan a raye.
Suna cikin gida.
Kai!
Nasiru, Nasiru, zo ka shiga da shi cikin gida.
To na gode. Okay, to ba damuwa.
Yanzu kuma da me da me ya rage wanda za a saya?
Shinkafa ne da magi. Da kuma alewan da nake so ka saya min saboda na manta ban ba musu baraka ba, ko da yake lokaci ya riga ya kure.
Shi kenan. Bari in je in sai na dawo kenan.
Na manta ka je gurin mahaifinka ma kuwa? Ka sanar da shi cewa tafiyan da sassafe ne?
Eh, na je na gaya mishi da sassafe.
To shi kenan.
Amma kuma an jima ma zan sake komawa mu yi magana da shi.
To shi kenan. Ka je ka dawo da wuri saboda na ji mutanen Kaduna sun kusa yin shigowa.
Shi kenan, insha Allah. Allah ya kawo su lafiya.
Amin amin. Allah ya sani.
Ah, Umma.
Na'am.
Ko kuma dai bari ina da yanzu nan.
Shi kenan, Allah ya dawo min da kai lafiya. Shiru shiru na zaune ina jiran in ga shigowar Nafi'u. Sai ga ban gan shi ba. Na ɗaga wayar zan ba ma kanwar ta kira shi. Sai ga Malam Sani ya shigo ke da wuya. Bayan da ya saba shigo mini ba. Na ga shi ya shigo cikin shi a sanyaya. Shi kenan sai ce mini, "Hajiya uwa ne. Ke haƙuri." Daga kai nake da wuyan kalle shi. Sai daga waɗansu yara sun shigo. Da makara sun zo sun kwantar. Daga kai nake da wuya sai ga na ga gawa na fiye a cikin makara. Na tashi na ce na shiga uku, ya Allah na. Mene maka ya Allah? Na lillahi wa inna ilaihi.
Ku ƙara haƙuri Khadija. Dole kuma ku ci gaba da tausanta. Insha Allah zan yi wani abu akan wannan abin da yake faruwa.
Ba komai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka.
Amin Khadija. Dole ku ƙara haƙuri. Rayuwa dama haka take. Dukkan mai rai mamaci ne. Allah ya ji ƙanshi ya rahamshe shi.
Amin, mun gode.
Sai an jima.
A, kai yaro.
Yawwa, ka kwanta min a rai. Wallahi ka kwanta min a rai, kuma lalle na ga alama kamar za ka taimaka mana. Kaga gidan nan? Gidana ne. To, taimakon da nake so kai mana, an addabe mu. Kuma duk waɗanda suka addabe mu a wannan unguwa ba waɗansu ba ne, duk mun san su da ka gan mu ɗin nan. Ba wani da yabo shine shaho. Shi kuma shaho ɗin nan zubar da jini a gurinsa, gara zubar da jinin dabba ya fi masa wahala da zubar da jinin mutum. Yanzu nan ya addabe mu, kuma lallai ne ina so a kawo mana ɗauki.
Ba da ma baba. Insha Allah zan yi abin da ya
Na gode, na gode, na gode. Madalla, madalla, na gode.
Malam Musa, abin da ya sa na sa aka kira ka. Saboda samarin gari sun yi saƙo sun aiko, don haka ne ce ka zo ka ji da kunnanka. Saurayi, faɗa min.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To mu abin da muke so shine so muke a ba ma samari dama. Duk wanda muka kama da hannun shi a cikin wannan abin mu kashe. Saboda in muka tsaya muna kallon wannan abin da yake faruwa fa, ba za mu ga da kyau ba fa.
Ni kuma sai nake ganin bai kamata a yi haka ba. Tunda dai yaran nan 'ya'yanmu ne, Allah shi gafarta malam. Tunda hannunka ai ba zai riɓe ka yanke ka yar ba ko?
Ko dan ɗanka ne. Ai kafa ma yana riɓewa a yanke a yar ballanta na hannu.
Wace irin magana ce wannan, Hafizu? Ya za ka faɗi haka? Ai ko babu komai ni sa'an mahaifinka ne. Ya zan faɗi magana ka zo ka ƙaryata?
Kaga, Allah ya taimake ka. Wato fa kowa ya bada shaida a garin nan. Shi fa dan shi daga gida ake daure mai gindi. Kuma kaga da alama nan. Saboda haka mu muna so a bamu dama.
Shine kawai.
Yawwa, dakata, ku dakata. Mu ba za mu ba ku dama ku ɗauki doka a hannunku ba. Muna da zama da jami'an tsaro da zami. Insha Allahu abin da muka tattauna za mu ɗauki kyakkyawan mataki akan wannan abu.
Shikenan. Mun gode.
Madalla. Madalla. To ku sauka lafiya. Madalla. To Allah kiyaye.
Na gode mai gari. Na gode.
Allah kiyaye.
Na gode.
Yanzu ina ita yarinyar da zai aure ɗin?
Kin san ba 'yar garin nan bace, 'yar Gombe ce. Shi kuma aiki ne ya kai shi can Gombe.
Oh, Allahu Akbar. Amma wannan yaron kwata-kwata ba shi da imani wallahi.
Gaskiya ne. Kin san ba sau ɗaya ba kenan, ba su biyu ba wannan abu. Kin san an ce wai yana da ɗaurin gindi. Wannan abin ya sa aka rasa yadda za a yi da shi. To amma duk da rasa yadda za a yi da shi, ni kuma abin da ya sa nake ganin ba zan iya barin abin nan ba shine na ga cewa ba su da ƙarfi. Yau a ƙasar nan idan aka riga aka zalunce ka, ba ka da yadda za ka yi. An riga an cuce ka kenan. Shi yasa ni kuma na yi alƙawarin zan tsaya ganin cewa insha Allahu sai an bi musu haƙƙinsu.
Haka ne Kamalu. Domin barin irin waɗannan a cikin ƙasa, a cikin al'umma ba ƙaramin abu ba ne. To kuma ka ce yaron yana ɗaurin baki da 'yan siyasa. To yanzu kai da ba ɗan sanda ba ya za ka yi kenan?
Umma, ai na Allah ba sa ƙarewa. Zan yi ƙoƙarin amfani da damata in sami 'yan sandan da na sani suke kusa da ni, ko kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, ko kuma wata ma'aikata da na san cewa ta iya taka rawa. Zan yi ƙoƙari ganin cewa na haɗa kai da su, mun yi ƙoƙari mun tsaida wannan ɓarna, saboda idan wannan abin ya ci gaba da faruwa a ƙasar nan, wallahi baya za mu dinga komawa ba gaba ba.
To Allah Ubangiji ya maka jagora.
Amin. Umma, ya daga kin tsaya kin daina cin tsire ne?
Ai abin ne.
A binciken da na yi da kuma tambayoyin da na ma mutane a matsayina na ɗan jarida, na gano cewa an san inda mutanen nan suke, an san kuma ko su waye. Sai dai har yanzu an kasa kama su. Wannan shine dalilin da bamu san ko me yasa ba.
'Yan jarida, 'yan jarida manya. Aikinku na 'yan jarida shine neman rahoto. Mu kuma aikinmu na 'yan sanda shine bincike da kuma kare haƙƙin wanda aka zalunta. Ba ma aiki sai da hujjoji. Ko da mutanen gari sun ce sun san shi, mu 'yan sanda ba mu san shi ba, kuma har yanzu ba mu samu wanda ya san shi ba. Ina so ka sani cewa mu a wurinmu ba mai laifi ba ne, saboda babu wani hujja da ta fito ta bayyana da cewa shi mai laifi ne.
To amma ranka ya daɗe, tun da
Dakata, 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 ɗan jarida. Ina ganin minti 5 ka buƙata, kuma minti 5 da ka tambaya ya ƙare a yanzu.
Malam, lafiya kake zaune a nan kai kai kaɗai? Tunanin me kake haka?
Na zauna a nan ne ina Allah wadai da irin halayen Sabitu. Kuma na zauna a nan ne ina nadamar samun ɗa irin Sabitu da halayensa. Kuma wallahi da haihuwar yaro irin Sabitu da halayensa gara ɓarinsa.
Haba malam, haba. Ya za ka ringa tsinanta ɗaya haka saboda Allah da Annabi? Kai da za ka mai addu'ar Allah ya shirye shi, kuma kai ne za ka ringa mishi da wannan addu'ar da maganganu na tsinantaka haka?
Da Allah ya min shiru. Ai ke ba za ki ce kin san ni da la'antar yaran waɗansu ba ma, balle ɗan da na haifa. Duk halin da na tsinci kaina a ciki, waye sila? Ke ce. Kin taka muhimmiyar rawa wajen lalacewar rayuwar Sabitu. Da ba mu san Sabitu haka ba. Sabitu da nitsatsen yaro ne kuma mai kula da addini tun yana ƙaraminsa.
Kai, kai! Sabitu, me nake gani a bakinka kamar jini? Ka je ka kuma kwanta sun maka duka ko? Ba na ce maka kar ka yadda ka dawo cikin, cire hannunka daga fuskar nan. Ba na ce kar ka sake ka dawo cikin gidan nan ba idan ka je kuka faɗa suka dake ka ko ka kasa rama? Oh, shine yanzu ka dawo mun? To bari ka ji, ba kai ba cin abincin gidan nan yau. Sai dai ka ɗauki talla ka kama hanya ka tafi, idan ka siyar a can ka samu abin da zaka ci. Ungo! Maza ka wuce. Lama suru.
Kai Sabitu, Sabitu, zo nan. Dawo. Ajiye kayan. Zauna ka ci, ga abinci na nan, zauna ka ci, zauna ka ci. Ke ta sallah, wani irin baƙin hali ne wannan? Inda a ce ba ke kika haifi yaron nan ba, sai in ce mugunta kike nuna mishi. Amma ki tsuguna ki haifi yaro sannan ki dinga horon shi da yunwa. Eh? In kawo abinci har gidan amma ki dinga ɗana horo da yunwa? To ba zan lamunta ba, dan zan iya jure komai a gidan nan amma ban da horo da yunwa, kin ji na gaya miki. Kuma da yake cewa ya je ya ɗau fansa ya rama abin da aka yi mishi, idan baki wa yaron nan tarbiyya ta gari ba, wallahi tallahi kina ji kina gani gobe gobe sai ya zo ya sa ki kuka a gidan nan, da idanunki za ki kuka.
Allah kiyaye.
Kuma ki yi nadama. Ci abincin ka shigo ka zauna.
Allah ma zai kiyaye. Kawai? Faɗa namiji kuma sannan a rinka ya dinga dawo min gida da kuka da je har da jini?
To yau ga irin ta nan. A gaban mai gari yara suka tashi suke maganganun da suka ga dama, gani ga fuskata, amma duk ba su kalla ba. Suna gaya wa mai gari cewa a ba su izini su je su kashe yaro.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye. Na shiga uku.
Ai baki kuka ba ma. Wallahi baki kuka ba. Sai ranar da aka ɗauko gawar Sabitu aka zo aka ajiye a gabanki, a nan ne za ki san cewa abubuwan da kike nuna mishi bai dace ba. Ba yanzu ne za ki kuka ba.
Na shiga uku, wayo Allah. Allah.
To na je na zo ne akan ɗan wajen ku. Yaron ku dai ya fara bin 'yan wuƙa-wuƙa. Daba nan daba can. Shi isa na zo a matsayinka na abokina kuma to kan hanci.
Haba Shamsu, ya za ka shigo min har cikin gida ka zo kana la'anta min ɗa, kana min shi mugun fata? To Allah ya kiyaye, ɗana ba zai zama ɗan daba ba, sai dai a cikin ƴaƴanka can za ka ga ɗan daba.
Ke ta sallah, kin san ko da wa kike wannan magana?
Na magana ne da Shamsu abokin mijina. Daga nan fa.
To, in ji dole ne, yadda bai zama dole ba. Ni na zo ne in faɗa muku gaskiya, amma har kika mai da wannan maganar kaina. Ba damuwa, ba damuwa. Sawa, na gode.
Banda munafunci.
Ta sallah, wani irin tambada ne wannan? Eh?
Suna ina ne?
Da suke bara.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi.
Duk wani haushi suke, ashe duk ƙarya ne. Ni mahaukaci karen shawo sha zaman ka huta da waɗan da yanda muka shigo ekan nan, na rantse da Allah ko da auka giran ausa giran, wallahi ko yaro ko babba ko ɗan tsako ne.
Kamar kenan kana so ka dinga sa kanka cikin matsala da cikin damuwa, ko kuma ka sa ma kanka hawan jini. Ka sani aikinka kawai ka nemo rahoto ka watsa, rahoton ma ba kowanne ba.
Kina bani mamaki idan kika yi wata maganar a matsayin ki ta 'yar jarida. Har akwai abin da ke tunanin ya shafi jama'a amma mu bai shafe mu ba. To ki sani, aikinmu shine mu yi amfani da ƙarfin muryarmu mu isar ma da wanda ba ya da ƙarfi ko murya saƙonsa isa zuwa ga wanda yake buƙata. Ba daidai ba ne a ce tun yanzu har kin sare sai ka ce ba ɗan jarida ba. Ni fa aikin da na zo yi wannan ofis ɗin kenan.
Kamal kenan, duk abin da ka faɗa gaskiya ne, ban kuma ja ba. Amma ka sani ɗan jarida shi kaɗai ne mutumin da a gidansu babu mai tsaron lafiyarsa. Ɗan jarida ba shi da kariya. Da ranka da ran ƙwarin da yake ƙoƙarin tsallake titi duk ɗaya ne, babu bambanci. Kana da burin ka yi aure, ka gina gida mai kyau, ka siya mota mai kyau, sannan ka saka yaranka a cikin makaranta. Amma ina ƙoƙarin gaya maka wannan hanyar da kake ƙoƙarin bi ba mai ɓullewa ba ce. Domin mutanen nan azzalumai ne kuma ba za su taɓa barinka ba.
Gaskiya ne maganar ki. Sai dai duk abin da za ki faɗa, ki ringa tunanin cewa Allah ne ke yi ba mutum ba. Ni ko kuma mu da ba mu da kariya, da wanda yake tafiya da jami'an tsaro masu tarin yawa, waye a cikin mu yake iya tsallake wa'adinsa? Idan ya ga dama, kana kwance ko mara kawai zai sa maka ga rayuwarka ta tafi. Saboda haka zan taimaka ma al'umma ta gwargwadon iyawa, in kuma yi iyaye na ganin cewa an kama Sabitu Shaho.
To Allah ya ba da sa'a Kamal, ya kuma kare ka.
Amin Aisha, ki kuma taimaka ki samar rahoton nan na yau saboda kowa ya gane abin da yake faruwa.
Zan saka, amma ka sani sai na editing, zan cire mai kyau in cire mara kyau, dan ba kowanne zan saka ba wallahi.
Aisha manya.
Kutum elesi gidan mama. Bar uba. Hai. Ƙarya ne mama wallahi.
Ranka dai, da Allah ka taimake ni, wasu ne suke nema su kashe ni, da Allah ka taimake ni dan Allah.
Suwaye?
Shaho ne da tawagansa, dan Allah ka taimake ni.
Kwantar da hankalinka.
Sunana Abubakar, SS ne ni, daga DSS office. Shiga mutum.
Okay, sir.
Malam Kamal, a cikin rahotonka da muka saurara, mun ji ka yi wani magana da muke buƙatar ƙarin bayani kan cewa an san su, amma an ƙi a yi musu komai ne sakamakon yaran hula ne. Don Allah, wane ne wannan?
Ranka ya daɗe, irin hirarrakin da na yi da mutanen unguwan ya sa na tattara wannan rahoton da ka saurara. Abin da ya sa kuma ka ji na ce in son samu a gayyato baba wanda aka fi sani da Baba Ɗan Jummai, kaga ni aiki na ba irin naku ba ne, na san za ka yi amfani da ƙwarewar da kuke da ita wurin tatsan bayanin da bai zama lallai ne a ce na samu irin waɗannan bayani daga wurin shi ba.
To, yanzu dai haka wannan dattijo Baba Ɗan Jummai yana tare da mu, yana waje. Amma kafin mu kira shi, zan so ka gaya min abin da ka sani game da
An ce 'yan siyasa suke ɗaukar nauyinsa domin ɗan bangan siyasa.
Kai, ku tura min wannan dattijon Baba Ɗan Jummai. Waye a gurin ne?
Kai sa.
Sai baba. Baba, barka da warhaka.
Sannu yaro.
Baba, ko ka san wannan bawan Allah da yake zaune kusa da kai?
Na san shi domin akwai wata rana da aka yi kisan kai a unguwarmu. Muna zaman makoki, na gan shi yana yin hira, ɗan jarida ne, yana hira da 'yan uwan wanda aka kashe.
To baba, a wannan rana kun yi magana da wannan bawan Allah?
Eh, ƙwarai kuwa, domin mun yi hira da hira ce to ka taimake mu. Kisan kai ya yi yawa a unguwar nan tamu. Ku ne 'yan jarida, ku watsawa duniya, duk Allah a taimake mu a dakatar mana da kisan kai a unguwar nan.
Za mu zo mu san sunan wane ne kuma a ina za mu same shi. Domin an ce mana ka san su don har a wannan rana ka gaya wa wannan bawan Allah sunan ɗaya daga cikinsu. Yanzu ka gaya mana sunansu kuma ka ba mu tarihinsu.
To, ni kai mun yi haka da kai? Ni na ce maka na san masu kisan kai? Ranka ya daɗe, ni ban san komai ba. Ni ban bi haka da shi ba, ni dai na ce ya taimake mu a rage mana kisan kan nan. Haka muka yi da kai.
Haba baba, ya rayuwata tana nema ta salwanta ganin cewa na cece ku don mun zo kuma gaban hukuma sai ka canza baki. Haba baba.
To mun zo lafiya lafiya, ni ne nake nema in zama marar lafiya? Ka ɗaura min jakar tsaba ka je su bi ni? Wallahi ranka ya daɗe, ban san komai ba, ban san shi ba, ni ban san shi ba.
Ranka ya daɗe, ina da wasu hujjojin da zan iya gabatarwa.
To yanzu ku bar wannan magana. Duk abin da nake nema ni na samu. Sannan kai, abin da nake so sanar da kai shi ne ka yi taka tsantsan, ka kiyaye inda za ka dinga sa ƙafafuwanka.
Zan koma.
Dama ina ta jiran wannan ranar, ina ta zuci zuci in karɓi lamban ka, amma sai ranar ban samu na karɓa ba.
Ba damuwa, kawo wayan naki in sa miki.
Na bar wayata a ciki, bari in sa maka kawai. To na gode kamar ka gaida gida. To za ta ji. Yaya da kanka.
To waye ne?
Wai gani ya na yaya kana da kanwa kamar ni, amma ba za ka aike ni cefane ba, dan Allah ya sai dai ka je da kanka.
A'a, lokacin da na fito zan tafi. Gani ne kin zauna kuma zaman da kika yi na ga alama ya miki daɗi. Shi yasa na ce ba zan takura miki ba, gwamma in je ni da kaina.
Baka dai niyya ba.
Haji ki dai.
Da me da menene ya kamata in saya miki?
Ba komai yaya.
Ban gane ba komai ba. Wace irin magana ce wannan haka?
Wai ta nan wai tausayinka take ji. Shi yasa ba za ta gaya maka dukkan damuwanta ba.
Khadija, me yake nufi da hakan kenan? Duk duniyan nan idan ban yi miki abu ba, wane ne ya cancanci ya yi miki? Kina da wanda ya fi ni ne? Daga wannan lokacin har zuwa lokacin da za ki aure, duk wata ɗawainiya ta ki a kaina yake.
Faɗa mata dai.
A kan menene ma nake sana'a ne? Domin rufin asirinmu ne fa gaba ɗaya. Gaskiya ban ji daɗin wannan magana ba ko kaɗan wallahi.
Yaya, ka yi haƙuri. In Allah ya yarda daga yau zan dinga tambayan ka.
Shikenan. Allah ya maka albarka. Ubangiji Allah ya saka mu da lafiya.
Kaga abin da nake gaya maka wa'annan mutanen.
Na'am.
Gashi nan kana so ka taimaka musu. Amma gabaki ɗaya sun nemi su juya maka baya. Yanzu sai ka san yadda za ka yi kawai.
To kin san ba dan su nake yi ba gaskiya. Ina yi ne dan Allah. Sannan idan kika duba cewa Nafi'u nan da aka kashe badda mahaifiya sai kanwa, bai da kowa. An kashe shi kuma aurensa ana washe gari. Ba su da ƙarfi. Yau idan baka taimaki irin wannan ba, za ka taimaka a rayuwa.
Haka ne, Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata.
Amin ya Allah.
Ni kuwa naga MD ya kira ka.
Eh.
Me yake ce maka ne jiya?
Wallahi ka dai maganan ne yake ce min a matsayin ɗan jarida sai na ƙara jajircewa, na ƙara daurewa, zan ga abin da ya fi wannan. To ni ban ji tsoro ba gaskiya. Na san cewa dama sana'ar da na ɗauka tana da haɗari. Sannan wannan kwamishinan da aka kawo na yanzu yana tare da mu. Da zaran ya dawo ofis ya ce zai fara yaƙi da 'yan ta'adda. To kin ga ko idan har da 'yan ta'adda zai yaƙi, kin ga muna da wani ƙwarin gwiwa da za mu iya samun wani abu. Ya kuma ce lalle lalle zai ƙoƙarin bani tsaro 100%.
Gaskiya kam, na ji daɗin jin haka. Ni ko daga nan ina ka nufa?
Wallahi gida. Kin ga ko dama mahaifiyata fa haka na tafi ba mu sallama da ita ba. A'a. Kin ga ko ita take kira.
Dan Umma kenan.
Assalamu alaikum ma.
Salamu alaikum. Kamalu, lafiya yau har yanzu ban ji ɗuriyarka ba?
Ah, lafiya ƙalau wallahi. A yanzu ma gidan zan to insha Allah.
To yanzu me za a dafa maka kafin ka dawo?
A ba sai kin dafa min komai ba, duk abin da kika yi ma dai so zan ci shikenan.
To shikenan. Allah da kai lafiya. Sai ka dawo.
Okay.
Wannan umman ta kai kan tana ji da kai.
Ya kamata ta ji da ni domin ni ma ina ji da ita.
Haka ne. To yanzu ina za mu je? Ni dan zan tafi ne, na riga na tashi.
Eh, to tunda haka ne an shi lemar ke sai ki ƙarasa.
Okay.
Ni kuma zan koma.
Shikenan. Ba matsala, na gode.
To bye bye.
Ruwa zai je jiƙa ka.
Ba damuwa.
Lafiya? Su waye ku? Wa kuke nema?
Ɗanki muka zo nema, ko baya nan?
Kamalu? Lafiya? Wani abin ya muku? In wani abin ya muku, dan Allah kai haƙuri ka gaya min, in ya zo zan mishi magana. Amma dan Allah kaka cutar min da yaro na.
To ai shi kenan. Ni suna na Shahu. Wataƙila kin taɓa jin sunana a bakin ɗanki, domin yana ta tallata ni a kafafen yaɗa labarai. Shi yasa na yanke hukuncin na zo ne masa hukunci daidai da abin da ya aikata.
Kai haƙuri dan Allah. In Allah yadda in ya zo zan mishi magana.
Kamar yadda ya faɗa cewa ni ɗan ta'adda ne, sannan ban ɗauki rai a bakin komai ba, shi yasa na yi tattaki domin na tabbatar masa da haka.
Idan ma labari yake ji da, to yanzu zai ba da labari. Zan bar mishi gawarki.
Eh?
Eh. Na san idan ya dawo zai tabbatar da na ziyarce shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan girman Allah ku yi haƙuri.
Ayya mana.
Kai haƙuri dan.
Allah ya fi miki kurakuran ki tsohuwa.
Sai mu zuba mana.
Assalamu alaikum.
Kamal, ka yi haƙuri. Ka yi mata addu'a Ubangiji Allah ya ji kanta, Allah kuma ya gafarta mata.
Amin.
Saboda mutum baya wuce lokacinsa. Idan lokacinsa ya yi, dole ne ya tafi. Kuma ina a fata Allah ya ji kanta kuma Allah ya gafarta mata.
Na gode.
Kamal, kai haƙuri, saboda mu muka ja maka har kai sanadiyar rasa mahaifiyarka. Shi yasa ba kowane ɗan adam yake son taimakon mutane ba. Allah ya ji ƙanta ya yafe mata, ya sa ta huta.
Khadija, kar ki sake cewa a dalilin ku mahaifiyata ta rasu. Lokacin ta yayi. Ko hakan ya faru ko bai faru ba, dole sai ta tafi. Allah ya ji ƙanta.
Kamal, ka ci gaba da addu'a Ubangiji Allah ya ji kanta. Allah ya rahamshe ta.
Kai kai. Ya haka ne?
Ayya mana. Sa ai maka oga.
Kai mai taimaka.
Sai ni amanar shago.
Allah saurara da Allah, Allah yarinyar mai taimaka ne kake ta wani duka.
Wallahi gani na yi tana dan wani fusga tana mun gani gani, shi yasa nake dan koya mata.
Kai. Da Allah ji mana, kai ƙasa da muryarka, kana magana kana wani cin alwashi kamar so'o'inka ne a gaban ka, baka san shawo ba ne ko gizo yake ma ne.
Ai ko dan ni da ka gani ya kamata ka rabu da ni. Kai amma ka ma ina mutane hankali. Ba wanda ya taɓa zuwa area ta ma ya abin da kai kai. Ke me kika yi masa?
Ba abin da na masa, kawai dan ya magana ban kula shi ba, kawai ya fara zagin iyayena.
Durkusa ka ba ta haƙuri ko in ma aiki yanzu yanzu nan da kamu ɗayan nan.
Kin haƙura?
Ba komai, na haƙura.
Kama gabanka.
Kama ƙafarka, ɗan farka.
Kiyaye na yi.
A nan ne.
Allah shi yawo. Ba wani waye waye yayi.
Ina jiran ka don su zai. Allah ka je ka dawo.
Ai ka sa alƙawari ne shawo, amana ne. Ki ɗaga ƙafa. Kai shawo. Dariya me na kana yi?
A ina take kuma me sunanta?
Yan nan bayan layi ce kusa da gidan Indo.
Kada nan gidan su Indo.
Nan mana.
Ta kwana gidan sauƙi. Wato Black, na rufe ido ita kaɗai nake gani a cikin zuciyata. Da na yi shiru sautinta nake ji a kunne. Ni ban ma san ya ta zan yi ba ne.
Wai kan da ya tunanin ta kake?
Wallahi tunanin ta.
Kai shawo, ba a san ka da haka ba.
Kamar ya? To ba kamawa take yi ba. Ka ji kara da Allah mu sa kai. Mana.
Har darani sai
Hayya mana zalimu, ka tattausa kalamanka, kakkara zana min iyali.
Sannunku.
Yawwa Balaraba, mutanen cikin gidan?
Lafiya lau suke.
To ai shi kenan.
Ki gode wa Allah. ‘Yan mata irin ki da dama sun daɗe suna neman irin wannan dama a wajen mai gida, amma ba su samu ba. Kwatsam sai ya ganki, ya ji yana ƙaunar ki a cikin zuciyarsa. Don haka ki gode ma Allah. Na ga kin yi shiru, ki ce wani abu mana.
To me zan ce? Ni dai na farko ban san ku ba. Gwara ma shi jiya ya taimaka min. Amma dai ya kamata na san ku su waye.
Allah sarki. Ba kya buƙatar ki san ko mu su waye, amma tun da kin buƙaci hakan to ai shi kenan. Da farko dai sunana Sabitu Shahu. Wasu jama'ar kuma suna kirana da tauraruwa mai wutsiya. Duk wani kashe-kashe da kika ga ana yi a unguwan nan, ina tabbatar miki da cewa mu ne, idan kuma ba mu ba ne to da sa hannunmu. Imana. Kada ki ji ɗar a zuciyarki, kasancewa ta da ke zai zama tamkar kariya. Ki duk wasu mutane da suke miki kallon banza, ina tabbatar miki da za su daina. Mu za mu tafi, idan mun dawo za mu buƙaci amsar ki. Kin san mu ba ma zama a guri ɗaya. Saboda tsaro ba don tsoro ba.
Ayya, ayya, ayya.
Haba Kamal, sai kai fa haƙuri dole. Saboda nutsuwa ka muke nema, shi kaɗai zai samu wannan nasarar. Kai haƙuri mana. Ka san ka ɗaga hankalinka ko ba za mu samu nasara akan abin nan ba? Kwantar da hankalinka shi ne kaɗai zai samu nasara akan abin nan.
Ta yaya zan bashi Aisha? Ta yaya zan ƙyale wanda ya datse min farin ciki na? Na so a ce mahaifiyata ta yi tsawon rai, ta yi alfahari da ni. Amma ina, ta yaya zan bar mutumin da yake can yake walwala, ni kuma ina nan ina cikin kunci? Ta yaya zan bar mutumin da yake can yake dariya, ni kuma ina nan ina zubar da hawaye? Wallahi ba zan bar shi ba. Ba zan taɓa barin shi ya rayu ba.
Kamal, ka yi haƙuri. Kar ka damu. Aishanka tana tare da kai 100%.
Ji ba Aisha, kar ki sa kanki cikin wannan haɗarin. Ni da na ɗauko abuna ki bar nan ƙarasa. Kawai ki haƙuri.
Kamal, ka yi haƙuri. Kar ka manta, a yau, rahotannin yau, ni da kaina zan watsa, kuma ina tabbatar maka da cewa ba zan ɓoye komai ba wallahi. Kuma ko da hakan yana nufin fansar raina ne.
Ina sauraron ki.
Ai ban ce komai ba. Amma dai abin da nake so ka sani shi ne nan gidan gidan kakata ne. Bai dace a ce ka dinga zuwa da kowane irin mutane ba. Idan har ta ga irin mutanen da kake mu'amala da shi, ba za ta dinga bari na ina zuwa wurinka ba.
Haka ne. To yanzu me kike nufi?
Abin da nake nufi shine ka dinga zuwa kai kaɗai. Domin ba ma ita ba, ni kaina mutanen nan naka fuskar tsoro take bani, kuma idan na gansu raina ɓaci yake.
Allah sarki. Gashi kuma bana son ɓacin ranki. In duk wanda ya ɓata miki rai zan ƙaddamar mishi ko da ita ce.
Ban gane ba, kakata ce fa.
Wasa nake miki. Abin da ya kamata mu yi shine ya kamata mu yi na baro.
Menene kuma na baro?
Ba ki san me na baro ba?
Ai idan kika ji an ce na baro aure kenan.
Gaskiya ne. Amma dai ya kamata kafin mu yi labarin ya kamata a ce ka san da na san ka sosai ko?
Eh, hakan ma gaskiya ne. To shikenan, ni bari in wuce. Kin san muka zo guri ba ma wuce awanni da sakanni. Dan ko da daddare in na kwanta a guri ba na wuce na awa 2 a nan, na awa 2 a nan, na awa 2 a nan. Saboda tsaro, ba wai don tsoro ba.